Makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa Human Rights Watch ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta dakatar da sabuwar dokar da shugaba Tchiani ya ɗauka da sunan yaƙi da ta'addanci. A cikin wata sanarwa da ta fidda, ƙungiyar ta Human Rights Watch ta zargi dokar da saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa, kuma bata baiwa mutanen da ake tuhuma ba wato damar iya kare kansu da kyau. Tuni ma dai wannan lamari ya buɗe babin muhawara a ciki da wajen na Nijar, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana daga birnin Yamai, fadar gwamnatin Nijar.
A cikin sanarwar da ta fitar, ƙungiyar ta Human Rights Watch ta buƙaci hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da su dakatar da shirin soma aiki da sabuwar dokar yaƙi da ta'addancin, wacce ta tanadi samar da girgam na rijistan sunayen mutanen da ake zargi da hannu a cikin ayyukan ta'addanci, da kuma ta tanadi waɗansu hukunce-hukunce masu tsanani ga mutanen da za a samu da laifin ta'addanci. Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce wannan doka ta saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa, kuma ba ta baiwa mutanen da ake zargi damar iya kare kansu a gaban kuliya yadda ya kamata. Hasali ma ta ce wasu daga cikin sharuɗan zargin mutum da ta'addanci da dokar ta kunsa na cike da rudani. Don haka ta yi kira ga gwamnatin Nijar da ta dakatar da dokar har sai ta yi mata gyaran huska ta yadda za ta dace da dokokin ƙasa da ƙasa na kare haƙƙin ɗan adam. To sai dai da yake tsokaci kan wannan sanarwa ta Human Rights Watch, Malam Ismail Mohammed, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Debout Citoyen, cewa yayi shi bai ga laifin da ke tattare da wannan doka ba, kuma tamkar wani katsalandan ne ma dai ƙungiyar ta Human Rights take yi wa Nijar a cikin harkokinta na cikin gida.
Abin da muke son mu haɗa ma wannan ƙungiya, ƙasar Nijar ƙasa ce wadda akwai justice, wanda ɗan adam suna da iko na su ɗauki lauyoyi masu kare su. Kenan wannan ƙungiya bata isa ta yi mana katsalandan. Gwamnati mu muna yi imani ke za ta kare hakkin duk wanda ya cinci a kare. Amma wanda ya ɗauki makami ya kashe mutane, wanda ya ɗauki makami ya tarwatsa gari gaba ɗaya, ya ɗauki makami ya yanka mata da ƙananan yara, ya kori mutane daga mahallinsu suka shiga bala'i. Lalle wannan mutum ya kamata a hukunta shi, kuma hukunci mai dubun tsanani.
Dokar dai ta kuma tanadi haramtawa mutanen da ake zargi da hannu a ayyukan ta'addanci yin balaguro a ciki da wajen ƙasar, da hana musu taɓa kuɗaɗen ajiyarsu na banki, da ma yiwuwar ƙwace musu takardarsu ta izinin zama ɗan ƙasa idan har kotu ta tabbatar da zargin da ake musu. Matakin da 'yan adawa da dama da ke zaman gudun hijira a ƙasashen ƙetare ke kallo a matsayin wani bitar kullun siyasa a gare su. Malam Sahaninu Muhammadu, ɗaya daga cikin masu adawa da mulkin soja a Nijar, na ganin matakin ƙungiyar ta Human Rights Watch yayi daidai.
Mu daman tun can farko da sun kai wannan ayar doka ta su, mun san da abu ne na son rai aka yi, wanda akwai wanda an ka hara da ita. Dan da ake ɗaukar doka duk ta duniya ba ana ɗaukar ba ne saboda misalan ƙasa. Ka taɓa ganin a ɗauki doka a ce za a yi doka dan saboda kawai a cuta ma wani, a ce wai kuma ana son a zamana lafiya, kuma a ce wai ci gaba ne ake so ƙasa? Ai wannan shirme ne. Sun yi shi ne wai kamar wai barazana ce, ko kuma a wai suna son ko da ƙarhi da yaji su tursasa mutane. Mu abin da muke son su sani shine, na farko, ba su ciyo 'yan Nijar yaƙi ba. Na biyu, babu wanda ya zaɓe su, ba su da hurumin ɗaukan matakai na 'yan ƙasa barazana cewa da wai ma je ƙwace musu takardar zama su ɗan ƙasa.
Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce ta aika da wasiƙar nuna damuwarta da wannan doka ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kanshi, da kuma ga ministan shari'a na ƙasa, kuma ta nemi su bata wasu ƙarin haske dangane da waɗansu batutuwa da dokar ta ƙunsa. Sai dai har kawo yanzu babu ɗaya daga cikinsu da ya bata amsa. To amma da na tuntuɓi ministan shari'a na ƙasar Nijar kan wannan batu, wanda yana a cikin balaguro, ya ce da ni duk zarge-zargen da ƙungiyar ta Human Rights Watch take yi wa wannan doka ba su da tushe, kuma ga alama a cewarsa ƙungiyar bata ma yi wa dokar karatun ta nutsu ba.
Jamhuriyar Nijar, inda a Damagaram kakar magina ta yanke saƙa sakamakon yadda buƙatar aikin gyare-gyaren gidaje daga mutanen da ambaliyar ruwa ta yi wa ta'adi ke ƙaruwa duk da tsadar rayuwa da jama'a ke fuskanta. To sai dai hakan ya tilasta magidan karya farashin aikin. Wakilin Larwana Malam Hami na ɗauke da ƙarin bayani.
Hakikan karuwar buƙatar maginan na alaƙa da rugujewar dubunnan gidaje da katangun jama'a a ciki da wajen birane, a cewar Malam Babaye, ɗaya daga cikin leburorin aikin ginin.
Tun da aka yi ambaliya, ni dai mu hutu na minti 20 fi sabilillahi ba. Wani wurin zuwa za a ba da kuɗin, wani wurin da yanayin ma mun gani mun sani da kowane lokaci ne mu aiki. Yanzu kaga Ko da na huta yau da hire dare, yanzu muka ida kawai ruwa zan ɗauka in kai gida kuma hallo a shiga wani aiki.
A yayin da leburorin ke ganin aikin yayi makurege yawa, ga gina ga tunan rami. Ga Bashir Tulu mai aikin gini, yadda suke gudanar da maleji a aikin ya bayyana.
Laka ce muke hudda ana sa siminti, saboda ruwa daga dan taba ta kaɗan ma zubiya take. Yanzu kawai faman mu siminti ya ƙara rage, kuma harka yanzu sai dai a yi taimakekeniya, ban ma jin daɗi mu kanmu. Wani gurin yanzu dole babu yadda aka iya ma zana ce ake sawa. Babu lakar da za a maida wa kowa ba ne zai iya sayan mun siminti a lokaci guda ya buga birgi ya aiki da shi.
Duk da irin gudunmawar da maginan ke kawowa don cike gibin asarar da aka samu, ga waɗannan magidantar ra'ayoyi sun bambanta.
Ni ban matsalar leburori, saboda ni ina da abokai magina wanda gini ma ba he na biya ba ne, gidan ma sai su gina shi kyauta, kayan aiki kawai ne ke jira.
Kana ga ni da yanzu ni da ɗiyana ne muke yi. Leburorin ma sun yi waya, mu ɗan gyaggyara an yi so daga baya sauran wanda su za su iya kuma ya zo su ba. Mu ma mun san aikin ne ya musu yawa. Can ana kiransu, can ana jiran su. Laka ba wai maida ta ba ne za mu yi. Simintin ma bai zama ban kasa shi. Duk wanda ake yi can shekarun da yanzu shine Allah mai do mana kenan da yanzu laka ba ta yi gaskiya. Sai mun koma irin na sauran ƙasashe, mun koma siminti.
Kowa ya tuna bara dai bai ji daɗin bana ba, a jika da wannan matsala ta rugujewar muhalli da ta riski masu gidajen laka, shugaban ƙungiyar magina Habu Kwami cewa yayi.
Mutane nan gaba za su san amfanin birgin siminti, tunda yanzu ga nan kowa na cewa simintin shi zai koma. Da in ka ce ma mutum siminti ce ake yayi tsada, shi kuma tsakaninsu da lalala kaɗan ne. Abin da za mu gaya ma maginan Nijar ma gaba ɗaya za a ce su yi haƙuri da abin da ya samu. Duk wanda yanzu ya tarki aiki ba wai dan ya so ba ne ya tarka.
To amma ga Malam Alkasum mai sana'ar sayar da birgi ko kuma bulo da a baya kasuwarsa ta kwanta, shawara ya bayar ga jama'a.
Talaka ne mako ya kamata ya yi gidan siminti saboda gare ya jima yana yi, saboda yanzu wannan abun wani neman kuɗin shi ne na shekara 30 ya rushe, amma in a ce kana yi a hankali a hankali ka ai gaugawa mutum ya yake gidan shi na siminti, tsufa ya zo ma kuma gashi asara ta zo ma. Gaskiya mutane gara ko a koma wannan birgin na siminti, gara ka jima kana yi inda rabon ka shige shi kawai, insha Allah kawai ka shige shi.
Duk da gudunmawar da maginan ke bayarwa, tsadar siminti a cewar maginan ta tilasta magidanta da dama amfani da zana wajen suturta nasu muhallin.